Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 15 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Shigar shi ce ta kaki irin na matukan jirgi, yau baƙaƙe ne a jikin shi. Gashin kansa ga baki ɗaya mayar da shi baya. Yanayin sa na ingarman na waje ya ƙara ƙaruwa a tare da shi. Idan ka kalle shi dole ka ji gaban ka ya faɗi, don mutum ne tsayayye, ga fuskar sa haɗe take tamkar bai taɓa yin dariya ba. Baki ɗayan su tsayawa suka yi, domin kuwa da hannu yallaɓai ya musu nuni da su miƙe. Su ɗin kan sun nutsu, don kuwa nutsuwar da suka ga ubangidan nasu yayi ta matuƙar ba su mamaki. Kujerar da aka ja masa bai je inda take ba, daga tsayen yake a tsakiyar ɗakin taron, kowa ya bi da kallo kafin ya buɗe baki ya sallama ƙasa-ƙasa. Baki Munira ta hangame jin yayi musu sallama ƙasa-ƙasa, ta ce, "Ke Sauda, ki ji fa sallama ya cikakkiya, ko dai musulmi ne?" Sauda ganin sa ya musu nuni da hannayensa kan su zauna, kuma yallaɓai ya nufi inda yake yana masa bayani da wasu fayil-fayil a hannayensa. Amira na gefe, ita kanta wata nutsuwa ta sako ta arawa kanta. Yallaɓai yana miƙawa Hanja, sai ta ga muryarta. Sai ta rage muryarta sosai, duk da hankalinta ba a kwance yake ba, tsoron mutumin take. Haka kawai zuciyarta ta ji ta yi sanyi. Sauda ce ta kalli Munira ta ce, "Wai ba kya karanta jaridun da suka shafi manyan ƙasanmu ne? Wannan fa sarki ne kuma babban matuƙin jirgi ne, wato pilot. Sannan da kika gan shi a nan ya iya ƙera jirgi." Munira ce ta mata galala da ido jin wani rainin hankali kafin ta kai dubanta kansa. Zuwa lokacin ya tsaya ke gama gabansa yana karewa na gaban kallo. Irin su Amira da ma'aikata ƙwararru da ta zuba a gaba. Yana bayani tun daga ƙasa har sama. Ta ƙara ɗebowa ta sake binsa da kallo kafin ta ji wani irin tashin hankali da ba ta tunanin zai same ta a irin lokacin da take tsaka mai wuya. Wallahi ba kowa ya cuce ta ba sai Sauda da ta kalle ta, ta kalli wannan mai ƙirar 'yan damben. Yaro ƙarami gashi da tarin gashi irin na 'yan iska. Ga kuma gunduma-gunduma hannayensa kamar soja, wai ta ce shi ne sarki. Fi sabilillahi sarautar iskanci ta zama ko dai rabon ƙarshen kwananta ne ya zo mata haka yau. Ko dai irin ta ga samu ta ga rashi ne ya same ta. Jin Amira tana cewa za a kore ta, to yau a aikace zai zo ba ko ba a labari ba. To idan ba haka ba menene kuwa? Domin kuwa wata irin dariya ce ta zo mata, irin dariyar nan ta rashin mutunci wacce ba ta zuwa sai a wajen kunya. Irin dariyar ce ta kubce mata tare da irin yanayi mai neman ƙara fitina. Mai lafiya ma idan ya wannan dariyar sai an kalle shi, ballantana ita. Ta dubi Saudar da ta ji fitsari ya fara zubo mata sakamakon ganin ikon Allah da baƙar rana ganin idanuwanta. Da ƙawancenta da Munira ke shirin janyo musu shiga uku, tashin hankali mara misaltuwa. Lokaci ɗaya ta ji dama su ma ce da wannan idanuwan da suka zubo musu tamkar mujiya, ciwo har da masu girma a wajen da malaman makarantar. Ga ubangidansu yana tsaye, amma shine Munira ta irin wannan iskar dariya lokacin da take bakin ƙofa. Bata ƙara tsurewa ba, ta zube ƙasa kan gwiwoyinta, hannayenta saman kanta. Sai da ta ji Munira ta buɗe bakinta ta canja harshe cikin ƙwararren turancinta take faɗin, "Wannan mai kama da 'yan damben shine sarki?" Ita Munira a hankali ta maganar, bata san waye murɗawa wajen ƙarin bolin ɗin maƙogwaranta ba. Sauti ya fito. Sai kukan Saudat ta ji da wanda ta fashe da shi tana faɗin, "Mun shiga uku, mun lalace." Da irin yanda yallaɓai ɗinsu ya riƙe bel ɗin wandonsa tamkar wanda zai zuba gudawa. Da zaburar da Amira ta yi ta nufo su, ranta matuƙar ɓace, tana zuwa bata yi wata wata ba ta ɗaga hannuwanta. Tana zuwa bata yi wata wata ba ta wankawa Munira mari, wata sai a lokacin ta da hayyacinta gani yadda kowa ya kura mata ido. A yanzu ta gama yadda da cewa tata ta same ta, idan ma suka kore ta ta koma oga a mutum cikakkiya, ai sun mata mutunci. A hankali ta lumshe idanuwanta daga jin yadda jiri yake neman ɗibanta ya kada ita ƙasa, ta kai dubanta akan Amira da ta tamke fuska tana kallonta.
Ji take kamar ta rama marin da ta mata in ya so a yi duk wacce za ta yi. Don kuwa darajar kanta ta sani. Ba za ta ƙyale iskan matan nan ta ci gaba da ci mata mutunci ba. Ya salam, me yake faruwa har da mari? Yaya haka kuma za a mare ta a waje mai daraja? So me yasa ta mare ta? Alisa ta faɗa muryarta a sanye, amma kuma kalamanta na nuni da hankalinta a tashe yake. Da sauri Yallaɓai ya haɗe hannuwansa biyu, shi ma da yaren Turanci ce, "Don Allah ku yi haƙuri Yallaɓai, yarinya ce bata san abin da ake ciki ba, amma zan mata faɗa sosai, ita kanta tana baka haƙuri." Amira ce ta dawo da sauri tana haɗe hannayenta ta ce, "Wani haƙuri za ta bayar Yallaɓai? Yarinyar nan ba ta da kunya sam, ba ta ganin girman manyanta. Tunda muke bata umarni ta kasa koda yi. Yanzu koda tifa bata iya dafa mai kyau ba, bata iya tafiya da dogon takalmi, bata iya kwalliya ba, ko kitso bata so a yi mata, sai shirme da raina mutane wayo da hankali. San ba ta da biyayya yarinyar nan." Sai da ta goma faɗa ta tuna kuma fa ta ɓallo ruwa, kuma ruwan zai iya dawowa har da ita a ciki, domin kuwa zaɓe aka yi Munira ta zauna a gidan. Banda ma wannan ba za a taɓa son wani abu ya samu shugabanta ba, dan ita kanta tana zaune da taimakonsa, domin kuwa da farko gaba suka sako ta sosai. Da ido yake bin kowa irin yadda ɗakin taron ya rikice, kowa ka kalla sai zara ido yake yi. Sannan duk suna nuna ta irin da ta ɗebo wa kanta ruwan dafa kanta. Bakinsa ya taɓe ya kama hannun mamansa da take ƙoƙarin ta karasa wajen Munira. Yana ƙara yatsu na fuskarsa sai ya ce, "Ina zaki je kuma?" Mamansa ce ta ce, "Kuka fa take, kana gani ta mare ta akan me? Dan ta yi dariya, dama haka aikin ku yake da sauri." A hankali ya daɗe ita kusa da shi kafin ya juya da ita ya kai ta wajen kujerar da aka janyo masa dan ya zauna. Ya janyo ta da kyau ya zaunar da ita yana kallon ta a ransa yana ayyana, ta yaya za ka iya aiwatar da aikinka idan ma na nan ba za ta taɓa bari ba. A hankali ya ce, "Zauna, bari na je na ji akan me ta mare ta." Kanta da kiɗa tana kallon sa ya sauko daga wajen ya nufo inda suke. Da hannunsa ya musu nuni kansu ƙara matsowa kusa da 'yan matan. A lokacin da suke matsowa, Munira sai a lokacin ta ji ƙafafuwanta suna neman tona mata asiri ta hanyar yi mata tawaye, domin sau uku tana gwada daga ƙafarta don ta fita da gudu, amma sai ta ji an riƙe ta a wajen. Irin mugun riƙon da ta kasa tsawatarwa ƙafafuwan nata. A dake sannan ƙasa da muryarsa sosai ya ce, "Duk wadda take min kuka ta haɗiye haukanta a wajen nan, kar ta tada mama na hankali, sannan kowacce ta matso sosai ku saurare ni." Kasancewar da ainihin Ingilishi ya maganar, ƙwararren Turanci tatacce cikinsu idan ka cire Yallaɓai da Amira sai Munira, sai ko Sauda ta tsinci dan abin da ba a rasa ba. Yana hankalce da su da sauri Amira ta taɓo su da hannayenta ta daidaita su. Sai dai Sauda da Munira da kansu suka matso suka ba da hankulansu. A dakensa ya ce, "Ina son a bani bayani dalla-dalla na abin da yake faruwa a gidan nan. Wani irin abu ne kuke kwaɓawa, wace irin tarbiyya ce kuke bawa ɗalibanku? Me ya maganar da wannan ta yi? Komai ina son na ji, ina son maganar ku ta kasance ƙasa-ƙasa ta yadda ba zai kai kunnen mahaifiyata ba." A dake maganganun nasa kuma yanda za su fuskanta, kuma ya kare ganin mahaifiyar tasa Alisa daga ganin su. Ya nuni da kuma baya son a kawo saɓani a cikin abin da yake so a faɗa. Yallaɓai ne ya ɗauki maganar da sauri da sauri da inda inda kafin ya ƙarashe ta yana mai sunkuyar da kansa cike da firgicin ranar nan da Munira ta yi musu aika-aikan nan. Zai iya cewa a yau yayi nadamar kafaffiyar zuciyarsa da ta nace a kansa ya ɗauke ta. Shi ɗin kansa ya san ya gama yawo. A kansa sai ya ce, "Wani irin banzan zance ne kake faɗa mu haka? Baka ga takardunta na shaidar ta yi karatun girki ba? Baka ga na shaidar ta iya ruwa ba? A ƙasashen ku da ake kawo muku harare, idan har da gasken turo ta aka yi ta illata ku fa." A sanyaye ta buɗi bakinta ba tare da ta jira an bata damar magana ba. Ita fa asali magani ta normal magana ce ake yi da kowa ta yanda kowa ke fahimta, kuma tana iya kare kanta da ƙoƙarin da ake a hana ta aikinta. Fara magana ta da tsadaddan turancinta wanda bata yi wasa wajen koyon shi ba. Ta ce, "Wallahi lazim ni ba 'yar ta'adda ba ce. Ban san menene kalmar nan ba, ban rayu da wannan a zuciyata ba.
Alfarma Allah nake ci, ni ba 'yar kowa ba ce, don ko iyaye na ba su waye ni a gidan nan ba. Abin da na sani, na rayu da burin zama hostess ne, shi yasa na dage na yi karatu da ɗaukan da dukkan ƙarfina da nutsuwata. Ban zo nan don na lalata komai ba, sai don na ga ya gidan yake, na faɗa a tarihin rayuwata cewar na yi yaƙi da son zama hostess. Na kuma faɗa wa Allah kan ya datar da ni na zama mafarkina ne bai cika ba. Ba laifina ba ne ban kasance mai zubar da burina da sauƙi ba. Shi yasa kullum nake tare hanya na kalli dogari. Da ɗan daga murya Amira da ke jin kamar ta riƙe maƙogwaron Munira dan haushi ta ce, "Zaki mana shiru a nan ko kuwa? Uban waye baki damar yin magana, ko dan baki da tarbiyya ne?" Wani mugun kallo da ya watsa Amira sakamakon ɗaga muryar da ta yi na uku kenan tunda ya zo a wajen nan, har tana neman haɗa masa ciwon kai. Ya saka ta yin shiru, tana rage muryarta sosai ta ce, "Ka yi haƙuri yallaɓai. Wannan yarinya san ba ta da yanayi da tarbiyyar da za ta zama abin da take so ta zama. Dan a irin aikin mu ba a haka. Wannan tana iya zuba fasinja ti mai zafi a jiki ko ta tsoratar da shi." Munira yanzu kam ta sha karanta a ɓaci, sannan ƙasa ƙasa sosai ta ce, "Ai ke na ga irin tarbiyyar taki ko? Ki ai mai tarbiyya ce. Shin kin tsane ni ne domin na kasance mai taka dokokin Allah, ko kin tsane ni ne don ba kya son kalar fata ta ne? Kewa Allah da yake ya miki albishir ɗin haka zaki gama a duniya ne, ko tunanin ki ke zaki zauna a wajen nan ne har duniya ta naɗe? Kafin ki zo wata ke a wajen nan, haka haka wasu suka zama wasu kuma suka bar wajen. Saboda haka duk nacin ki, ke ma haka zaki bar wajen nan, domin kuwa babu abin da yake zama na dindindin a duniyan nan. Ita kanta duniyar ƙarya ce da kike yi min wani haka. Kuma kwanan nan zan auri dogari, kwana kusa zan zama 'yar uwar sarki, kwana kusa zaki dawo talakata, zan zo nan na hana ki wulaƙanta mutane. Ki roki ma'aikaciyar ku alfarma. Haka Allah ya hukunta, ba yanda zaki." Ta kai dubanta kan Amira, daga baki ɗaya ta gama tsurewa da kuma yarda da cewar Munira fa mahaukaciya ce. Ke kuwa da kika mare ni, in dai tsautsayi ya haɗa da ke a waje, sai na tattaka ki a ƙasa. Idan ba haka ba ko na barki da Allah, wuta balbal. Wato Allah na yin bayan Allah da san ba sa tsoron buɗar bakin su su faɗa abin da ke cikin zuciyarsu ko a gaban waye. Balle rayuwar Munira ta yi ta ne cikin ihu, cikin ihu a cikin gidansu. Wato tana magana ne tun tana tsoron faɗa har ya zama na faɗa take yi da ƙarfinta kuma son ranta. Wallahi bai taɓa ganin fitinanniya fitsararriya tsayayyen yarinya irin wannan ba. A yau da a ce ma ba ta ɗakin taron nan, da sai ya tsiyaye wa yarinyar nan kafafuwanta. Sai ya koya mata hankali. A yanayinsa da nutsuwarsa, ko da ransa a ɓace yake ba za ka gane ba, sannan muryarsa a can ƙasa-ƙasa domin baya so ya musu ihu da za su shiga uku. Ga mamansa ya zaunar da ita a can bayansa. A tunaninsa tana can, bai san tuni tana bayansa tana saurare da kuma bin kowa da kallo ba. A hankali yana kallon ta yadda take yi, ita kanta ta san korarta za a yi. Ɗago murya ya a hankali ya ce a saurare shi. Ga mamakin kowa na wajen nan, juyowa ta ce, "Tsaya in gama, kai kuma sai ka kore ni." Ta dora da faɗin, "Sau da ba abin da ta muku, kuma ita ta iya girki, ta iya ruwa, ta iya tafiya saman dogon takalmi. Na tabbata ko dan karar ran mahaifinta ya ɓaci za ta jure wulakancin ku na adadin kwanakin da kuke son tafka mata. Ku rufa mata asiri don soyayya ku da fiyayyen halitta. Kar hukunci na ya shafe ta. A kore ni, ita a barta ta yi abinta." Ga dukkan alamu aikin nan karuwanci ne. Karuwancinsa ya fi yawa. Dan ban yi tafiya a dogon takalmi ina karairaya ba a kan shi sai a kore ni. Baiwar da Allah ya bata na iya yaren su na Turanci shine yasa ta faɗi dukkan abin da take so. Tana gama faɗa ta juya da niyyar tafiyar ta, tunda ta gama faɗar abin da ke cikin zuciyarta. Tana tunanin a me za ta je gida. Abu ɗaya dai ta sani shine a yau idan ta je gida, 'ya'yan gidan oga sai ta fasa kan kowane shege, don ta tabbata sai sun mata dariyar da suka saba, ita kuma ba za ta bari ba. Muryar ta kasa kasa ta ce, "Kar ka bar ta ta tafi." Da sauri ya jiyo jin muryar mamansa dab da shi, idanuwansa ya zaro ya kuma danko hannunta zai mai da ita wajen zamanta. Ta turje tana kallon sa, ta canja harshen ta zuwa Larabci, ta shiga magana a sanye tana watsa hannayenta.
Ta ce Allah fa ta ce ya tsaya mata, cewa ta fa da Allah take takama. Shi ne cika mata burinta. Haka fa ta ce ba ta wasa da buri akan karatunta. Zuwa fa ta yi don ta ga makarantar ta tsinci kanta a ciki. Shin wannan bai zo babbar hujjar ta da ta isa a riƙe ta a dafa mata ba? Yarinyar nan ta kai ga cimma burinta na son kasancewa ma'aikaciyar da take so ta zama. Ko kana cikin manyan da suke da damar tallafawa talakawa amma kuma suke take su, suna ƙara murje su, ba sa son su kai inda suke so su ci gaba. Yi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.